Ka sha codeine ɗinka, ka sha blue ɗinka, ya fiye ma kwanciyar hankali. Gaskiya ina shan blue daidai, ina shan shisha, ina shan codeine, duka dai ina shan abu da zai kwana mai saboda saura.
Shaye-shaye wata mummunar ɗabi'a ce da ta yawaita tsakanin al'umma, musamman ma matasa, mazaje har da mata. Shirinmu na yau ya yi duba don zaƙulo mana wasu daga cikin manya-manyan matsalolin da shaye-shaye ke jawowa ga jikin mutane da lafiyarsu. Yi ƙoƙari kasance tare da mu, danna alamar like domin ƙarfafa gwiwa ga Lafiya Jari TV. Danna alamar subscribe domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora su. Shaye-shaye dai ya haɗar da yin amfani da abubuwan sha ko na shaƙa ta hanci, ko abubuwan da ake yin allurar su kai tsaye zuwa cikin jini, wanda sukan je cikin ƙwaƙwalwa su jirkita yanayin aikinta, su ba da wani ɗan jin daɗi na wani ɗan lokaci, wanda hakan kan jawo manya-manyan matsaloli ga rayuwar ɗan adam. Kaɗan daga cikin matsalolin da shaye-shaye ke jawowa sun haɗar da: shaye-shaye kan jawo ciwon hauka. Kamar yadda muka faɗa a baya cewar abubuwan da ake sha ko ake shaƙa sukan tafi ne kai tsaye su je wajen ƙwaƙwalwa. Idan suka je ƙwaƙwalwan nan, za su birkita yanayin yadda take yin aiki, wanda hakan kan jawo ciwon hauka a lokaci mai tsawo. Shaye-shaye kan raunata garkuwar jiki. Garkuwar jiki dai Ubangiji ya sanya ta ne a duk jikin ɗan adam domin kare shi daga cututtuka masu yaɗuwa da shiga jikin ɗan adam. Mafi yawan masu shaye-shaye kan yi fama da cututtuka da dama wanda suke sanadiyyar raunin garkuwar jikin da suka samu sanadiyyar shaye-shayensu. Mafi yawancin masu shaye-shaye sukan yi fama da ciwon ciki mai tsanani. Hakanan mafi yawancin masu shaye-shaye kan yi fama da matsaloli na hanyar numfashi. Kamar yadda muka faɗa, shaye-shaye ya haɗar da abubuwan da ake shaƙa ta hanyar numfashi. Hakan kan jawo illoli da cututtuka na hanyar numfashi, wanda a mafi yawan lokaci sukan kai su haɗar da cutar nan mai illa ta dajin hanyar numfashi, wato kansa. Shaye-shaye kan jawo ciwon hanta. Hanta dai wata halitta ce a cikin jikin ɗan adam wadda jini ke shiga cikinta domin a sarrafa shi. Mafi yawan lokaci abubuwan da ake sha abubuwa ne masu guba, wanda hakan kan jawo su lalata hanta. Shaye-shaye hakanan yana jawo ciwon ƙoda. Ƙoda dai wata halitta ce guda biyu a cikin dukkan jikin ɗan adam, wanda ƙoda ɗaya ba ta aiki, ɗayar za ta yi aiki. Amma ga masu shaye-shaye, a mafi yawan lokuta akan samu duka biyun su zo su kasa yin aikin su saboda manyan illolin da abubuwan da suke sha ke ɗauke da su. Wannan kaɗan ne daga cikin illoli da abubuwan shaye-shaye kan jawo ga jiki da lafiyar ɗan adam. Amma labari mai daɗi shine cewar shaye-shaye wata ɗabi'a ce wadda ilimi da bincike ya tabbatar da cewar akan iya yin rigakafinta ko ma a yi maganinta. Ga mafi yawan wanda suka yi nisa a cikin shaye-shaye, hanya mafi sauƙi shine hanyar haɗa su da masana a wannan ɓangare. Mafi yawan asibitocinmu na ƙasa suna da ɓangarori na musamman da aka ware domin kula da wannan masu ɗabi'a irin wannan ta shaye-shaye, domin yi musu magani ta hanyar su dawo kuma normal yadda ake rayuwa cikin sauƙi. Yi ƙoƙari ka miƙa duk wani ɗan uwanka ko wani naka wanda ka tabbatar yana cikin harkar shaye-shayen da ba zai iya bari ba cikin sauƙi. Miƙa shi ga masana don ba da shawarwari. Allah ya kare mu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.